Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin ma tuni babban malamin namu a Sheikh Malam Alɗan Abba ya shigo zauren yaɗa shirin na mai zuna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akar makalla, barka da haka.
To, barkanmu dai.
To, sai ni Musa Dangin Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirin da ya gabata malam ya fara mana bayani akan tarbiyyar 'ya'ya. Insha Allahu yau gashi malam ya sake shigo, zamu dora. Akar makalla. Bismillah.
Alhamdulillah waliyus salihin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To al'umma, ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ya dawo da mu kuma za mu dora daga inda muka tsaya.
Masha Allah. Insha Allah.
Mun ɗebo bayani dangane da abin da ya shafi kulawa da tarbiyyar 'ya'ya. 'Ya'ya arzikin rayuwa, 'ya'ya adon rayuwa, 'ya'ya alkhairi ne. Don haka mu sani wannan abin da Allah ya bamu, to lalle fa mu riƙe hannu bibiyu, mu ba su kulawar da ta dace da kuma kula da ta cancanta.
Gaskiya.
To mun kwana a inda muke bayani ta yanda za a raba wato shi wannan ɗan da shedan. Tun asalin farko, tun wajen ma neman yaron, tun wajen saduwa da iyali. To saboda haka ka nemi tsarin Allah. Ka yi bismillah, kuma ka nemi Allah ya tsare yaron nan, ya nisanta yaron nan, ya nisanta ka kai na farko daga shaidan, kuma nisanta wannan arzikin da Allah zai baka, ya nisanta shi da shaidan. Saboda me? Saboda in baka yi hakan ba, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to zai iya cutuwa ne. Saboda in ka yin, to lam yadurruhu, ba zai cutar da shi ba. Dan haka ɗanka zai zauna lafiya. Malamai sun ƙara bayani suka ce lam yadurruhu shaytanu abadan. In dai shaiɗan mai sunan shaiɗan ne, har abada ba zai cutar maka da shi ba.
Allahu akbar.
Ba zai cutar maka da wannan yaro wanda aka ambata ba. Bi haisu ya tamakkana min idrarihi, ta yanda zai zama na cewar ya samu cutarwa daga gare shi, fi dinihi, ga addininsa, au badanihi, ko kuma a jikinsa. Allah zai kare shi.
Gaskiya ne.
To yanzu ku da yawa za ka ganin gashi nan shaidanu suna ta bubbuge su mala.
Wallahi gashi nan iri iri.
To. Kuma dokokin duk da aka saka a kiyaye, a kiyaye, kar a bar yaro ya dinga wasu abubuwa, wannan kenan bayan ma ya zo duniyar, to nan ma sai ga in ba sa ba an yi sakaci, ya tafi kuma ya je ya haɗu da shaidanun.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shaidanun nan kashe biyu ne.
To, akwai
Akwai shaidanun mutane, akwai kuma shaidanu na aljanu. To kuma kowanne so ake kai a yaga tsakanin ɗanka da su.
To, kada a haɗu.
Ya kar a haɗu.
To.
Saboda ai haɗuwar ba ta da ba albarka a ciki. Dan haka duk abin da dai zamu yi dai, mu kiyaye, mu fahimci abin da ake nuna mana. Mu gane wato alherin da yake tattare da wannan arzikin da Allah ya bamu. To don haka yaya za mu gudanar, yaya za mu kiyaye, ya za mu martaba wannan abin? Da yawa suna nema, Allah bai ga dama ya ba su ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanda ka ga maganar ɗa, maganar kai arziki, to haka maganar ɗa take. To don haka mu sani, kai da ya baka ba don kafi wancan bane, shi da bai bashi ba don baya ƙaunarsa bane. Kowa akwai jarrabawarsa. Kai yanzu an baka ɗan kana kuka, shi ba a bashi ba shi ma yana kuka.
Kiyaye.
To wanne za a yi?
To, akarmakallah.
To wani shi an bashi nasa ya zama ɗan daba.
Eh, ka ko ina.
Wani an bashi nasa ya zama ɗan ƙwaya ma.
Allah kiyaye.
Wani ya hana shi sakat, kullum sai ya ja masa magana.
Subhanallah.
Wallahi wata baiwar Allah malam sai da na tausaya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi buni buni Malam Musa za ta kira ta ce da ni yau kuma fa ga abin da yayi.
Inna lillahi.
Kuma a makota ya gallabi makotan nan.
Subhanallah.
Shi kuma uban ya naɗa hannunsa ya ce babu abin da ya dame shi.
Ba ruwan shaɗan.
Kawai ba abin da ya dame shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta ce sallan nan wala ba zai iya yin sallah ba.
Subhanallah.
Kuma ga shekaru sun fara ja.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Amma kuma ana cikin matsala.
Allah kiyaye.
To kaga wannan inda za ta ji labarin an ce Allah ya karɓi rayuwarsa, Sai ta yi murna, ta ji daɗi.
Muna za ta. Ƙwarai kuwa Akaramakallahu.
A to gallabar ya hana ta sukuni mala.
Ya hana ta. Ko akaramakallahu.
Kuma irin wannan ne ana kama shi za ka ga ita ce lamba ɗaya wajen tafiya.
Eh, ya za ta haka.
Ta je ta ce to wai ya za ta yi?
Ɗanta ne ai.
Ce kaddara ce.
Haka.
To haka ne, Ubangiji duk ya yaye mana.
Amin ya Allah.
Tabbas wanda ai ya samu ɗa, to ba za ka raba shi dama da kace na ce ba.
Haka.
Ko dai tsakaninsa da yara, ko tsakaninsa da sauran al'umma, dole sai kana ta shiga kana raba tsakani.
Ƙwarai kuwa
To tun farko dai din shi mugun, to ka raba hanyar su.
To.
Saboda inda za ka raba hanyar su tun da farko, to in Allah yadda za a samu fa'ida da alkhairi mai yawa wanda zai kasance.
Haka. Allah ya da.
To sannan kuma akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, ma min mauludin yuladu illa wa shaytan yamassuhu.
Sallam.
Babu wani ɗa da za a haife shi face sai shaidan ya shafi wannan yaron hina yuladu, lokacin da ake haihuwarsa.
Haka. Haka. Allahu akbar.
A lokacin da ake haihuwarsa yana masa wani irin zunguri, ya tsikare shi, fa yastahillu wannan sarihan.
Haka.
To fa shine fa sai ya tsale wannan karar kaji ya
Kiyaye.
To sai yayi wannan ihun.
Haka akaramakallahu.
To babu wani da sai da ya samu wannan. To sarikan min masa shaitan, zai yi wannan kururuwan ne daga wato wannan shafar da shaitan ya yi masa. To aka ce illa waɗanda su suka tsira daga wannan.
To. Haka. Haka akaramakallahu.
Cewa illa Maryam wa ibnaha.
To.
Sai wato na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, da kuma wato ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Haka. Allahu akbar. Ƙwarai kuwa.
To anan ne har Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi ya kawo wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace wa qara'u in shi'tum, in ma kun so yace ku karanta wannan ayar, wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim.
Haka.
Ya Ubangiji, ina nema mata tsari da bika, ina nema mata tsarinka, wa dhurriyyataha, da kuma zurriyar ma da za ta samu, min ash-shaytanir rajim, daga shaydan wanda yake lanan ne jefaffe.
Allahu akbar.
Kaga ita mahaifiyarta ta roƙa mata ita a karan kanta Allah ya tsare ta.
Haka.
Sannan kuma duk zurriyarta da za su biyo baya daga tsatsanta abin da za a samu, to su ma sai ta ce Allah tsare su in dai sharrin shaidan ne, in dai illa shaidan ce, in dai mugunta shaidan ce, to Allah ka tsare su gabaki ɗaya.
Haka.
To ka san dama ta ambace ta ce wa inni sammaituha Maryam.
Ƙwarai kuwa.
Ita fa ta zaba mata suna.
Ta sanya mata.
Ka san sai ta ci bakance.
To akaramakallahu.
Cewar saboda a lokacin ta yi tsammanin da namiji za ta haifa.
To.
To sai ta ce wannan da abidi take so, ma'abocin bautar Allah.
Allahu akbar. Haka.
Wanda zai ce wa Allah da'a, ya ta aikin arziki, aikin alkhairi.
Ƙwarai kuwa.
Ce to kuma bugu da ƙari, wanda zai je hidima a Baitul Maqdis.
Allahu akbar.
To cikin ikon Allah, da aka tashi sai ya zama na cewar Allah bai bata ɗa namiji ba.
To.
Da Allah ya tashi bata kuma sai bata ya mace.
Allahu akbar. Haka akaramakallahu.
Kuma gashi ta haiban kance. Shi yasa sai ta ce walaysa dhakaru kal unsa. Gashi kuma namiji ba ɗaya ke da mace ba.
Haka.
Amma dai wa inni sammaituha Maryam.
To.
Allah ga sunan da na saka mata.
Haka.
Na sa mata Maryam. Anan ta yadda, ta runguma, ta kuma amince.
Ƙwarai kuwa.
Yar ma ya macen ta yi wannan hidimar.
Ƙwarai kuwa.
Ta bi Allah.
Haka.
To ashe kaga kenan ba ɗa namiji ne kaɗai ake son ya zamanto shine ƙoƙarin masallaci, shine ƙoƙarin ganin girman jama'a ko kuma kiyayewa da sauransu ba.
Ƙwarai kuwa.
A'a, ai za mu ga duk yanda muka samu muka taso, Malam Musa, ka lura duka da 'ya'ya mata, 'ya'ya maza, to ana ƙoƙarin ta a kiyaye, kuma 'ya'ya matan ma an fi tsare su.
To gaskiya.
Ba irin yanzu da kawai ake sakin su ba.
Wallahi an sake su.
Ta ce na zagaya bayan nan, ai ina gidan su wance, da an buga waya ya ce a yanzu yanzu nan zan da, amma fa ta falle.
Inna lillahi.
Allah ta shiga gari malam.
Subhanallah.
Ko ta zagaya ta tare mai mota ko masu dan tsuntsayen nan. Saboda haka tsuntsun soyayya, saboda haka yake na rakice ta.
Eh, tana ganin kamar cinyewa ne. Ka ga yarinya yanzu ko kunya ba ta ji, a ɗauko ta a baya ta wani dafa bayan ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mamaki nake, Malam Musa, in ce wai ina kunyar take ne?
Babu kunya karɓa.
Ko ta sa hannu ɗaya ta wani dafa shi, ko kuma ta sa hannuwa biyu.
Wanta.
Ana tafi a kan titi, baki tunanin babanki zai ganki idan babu wan babanki ko ƙanin babanki, ba yayyanki, babu malamanki, babu yan unguwar ku, ke duk wannan bai dame ki ba.
Babu wanta.
Wallahi kin ji kunya.
Babba ma ko a karɓa kallon.
Kuma hasara ce fa tare da ke.
Allah kiyaye.
Kullum ana hanga muku gaba, saboda kuma ɗin yanda aka samar da ku, aka same ku, ake ta tarbiyyantar da ku, to kuma fa haka wata rana za ku zo ɗin kuma ku samu daga cikinku.
Gaskiya.
To ana guje muku abin da za a zo a yi muku gori, a aibanta ku, a dinga wulaƙanta ku, a ce ba ku da kamun kai, ba ku san ya kamata ba.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Ko kuma a zo auren ku za a zo a yi, amma mai mutunci ba zai yadda ya ce zai aura ba, saboda za a ce ai mai kaza ce.
Allahu akbar. Haka.
Kuma duk wanda zai auren nan ƙoƙari yake bincika, saboda matar aure ba ɗaya take da matar bariki ba. Ta bariki saboda aka shaka tafi yanzu nan sha yanzu magani yanzu, a titi muka haɗu, a titi za mu rabu.
Gaskiya.
To amma ita ko wannan tub da taya ce, idan ta shigo ta shigo, in kuka makale kun makale, kuka jone kun jone, sai da ya kaddara wasu suka ce muta ka raba.
Ƙwarai kuwa karɓa.
Saboda haka ana tare, ba aura dan saboda kawai an yi wata ka'ida cewar ana ma sa ka'ida to aure ya zama abin nan ya lalace, saboda ba zai yiwu a ce saboda haka an sa masa ka'ida nan da sati ɗaya, nan da wata 3, nan da shekara 1. Akwai dai maganganu na malamai dangane da wannan.
Haka.
To saboda haka mu kiyaye.
Shine abin da ya dace.
Wallahi mu kiyaye, ku zama masu kunya ya ku mata.
Haka.
To duk gaba ɗaya kaga ita ga yarta macen ta samu.
To.
Amma tare da haka, saboda haka sai ta nemi kariyar Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya tsare mata ita.
Haka.
Allah ya raba ta da shaiɗan.
Amina.
To wannan kaga abin da yake nuna, Malam Musa.
Eh, almajiri a karɓa.
Ashe tun ɗa yana cikin ciki a ci buri.
A kansa.
Wannan fa uwa ce fa.
Kwarai kuwa.
Balle kuma shi ma uba kuma.
Haka.
Duk abin alfaharin ku ne idan ɗanku ya zama nagari.
Haka.
To tun yana cikin cikin ashe ake ta roƙon Allah, Allah ka raba shi da hanyar shaiɗan.
Gaskiya.
Allah shi da shaiɗanan mutane, ku riƙe wannan addu'a da.
To.
Yawwa, ku nema masa tsari.
Gaskiya.
Hatta jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba fa yanda yake musu wannan addu'ar.
Musu addu'a fa.
Wannan me kama da wannan ce.
Haka a karɓa
An gani? Wa'izukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma.
Allahu akbar.
Hatta waɗannan idanun da za su kalli mutum, mutum ya je ya samu matsala.
To su ma.
To fa tsarin Allah gaba ɗaya manzo Allah dinga roƙa musu.
Gaskiya.
To ka gani, to Allah ya baka da, kaga kai ma ka roƙa masa, ko da Hausa ne ma baka riƙe ba, ya Allah ina roƙonka ka tsare min shi daga fitintunin shedanin mutane da na aljanu, ya Allah. Ya Allah, kar ka bar shi ya biye musu, kar ka bari su haɗa hanya.
Haka.
Allah ya raba shi da su.
Haka. Ƙwarai kuwa.
Shikenan.
An gama.
Wannan ya isa, an wadatar.
Gaskiya.
Kaga wajen mu'amala ka nemi tsarin Allah.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da ya zo duniya, to kana roƙa masa yana ciki ma, kuma kana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya tsare maka shi.
Haka.
Allah ya sa na gari ne.
Amin.
Yanzu ita kaga sai da ta ci buri tukunna. Yaron nan idan ya zo, a hidimar masallaci zai.
Shi ne ba aikin da zai kenan.
To yanzu idan tsiya sai a ce maka wai idan mutum wai yana sharan masallaci wai zai tsiya ce.
Ina.
Ka ji wani canfi ba.
Allah ina.
Saboda Allah.
Ne ko a karɓa kallon.
Ci kai ka san alherin da mai sharan masallaci yake samu kuwa?
Na.
To da talaucewa ne, ai da mahaifiyar Annabi Isa da bata yi ba.
Ai ko a karɓa kallon sosai ko.
Ko? Amma ka duba yadda alheri biyo mata baya.
Ga sunan
Dan tafi annabi ne fa, Malam Musa.
Sosai ko a Haka.
Dan ta annabi ne fa. To wannan ba ƙaramin alheri ba aka samu ba.
Wallahi na gaske.
Ka duba yadda Alqur'ani ya abin nan din sunayenta.
Eh. Ya dinga ambatan sunan.
Kariya ma fa sai da aka samu sura sukutun da guda fa, suratu Maryam.
Haka.
Kawo ku ai likafa ta ci gaba.
Sosai ko a karɓa kallon.
A'a.
Haka.
Wannan ɗaukaka ce, wannan daraja ce, wannan girma ne, Malam Musa.
Ƙwarai ko a karɓa kallon.
To wace mace ce aka ambaci sunanta ba ita ba?
Ta.
Kaga Maryam ce.
Ƙwarai ko a karɓa.
Daga nan sai suratul Nisa. Wannan kuma duk ta hada dukkanin matan gabaki ɗaya.
Ta haɗa dukkan Ƙwarai ko a karɓa kallon.
To ka gani? To ta samu wannan darajar. To ta zamanto abida, ba ta da aiki sai bautar Allah.
Haka.
Tunda kaga duk da dai ba mu shiga maganar reno ba, amma tunda Annabi Zakariya shi ya rene ta kamar yadda Allah ya faɗa, wa kaffalaha Zakariya.
Haka.
Annabi Zakariya shi ya ɗauki renanta.
To.
To kaga tana cikin wannan masallacin akwai bigire da take sallah.
To.
Kullama dakhala alaiha al-mihrab, wannan Zakariya al-mihrabu, wajada indaha rizqa.
Allahu akbar.
Duk sanda ya shiga wannan dan bigiran da ta tanada da take gabatar da ibada sallar ta a wurin, to sai ya je tarar da arziki a gabanta, ya tarar da kabaki, ya tarar da abinci.
Allahu akbar. Haka.
Ce ya Maryamu anna laki haza? Ki ya Maryamu, ina kika samu wannan?
Haka.
Ce huwa min indillah, daga wajen Allah ne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To wanda Allah yake aiko mata da abinci ba Musa.
Ba shikenan ko a karɓa kallon.
To kamata ya duk wannan ya zame mana darasi.
To.
Ya zama na cewar muna bibiyar su sau da kafa.
To.
Muna la'akari da irin yadda su ma aka yi musu.
To.
To mu ɗauka.
Shine abin da ya dace.
Abin ba yana zamantowa kawai labari, tarihi, kissa, shikenan kawai ka ɗauke shi a hakan. Eh, gaskiya ne.
Haka.
Kissa ce da Allah ya ba da ita. To amma ana baka ne saboda kai ma ka zama mai amfani ko ka yi amfani da wannan abin da ake gaya maka.
Shine daidai a karɓa kallon.
Alherin zaka kalla.
Haka.
Sun yi nasara mala. Sun tafi da alheri.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To saura mu.
Shine.
Gaba ta wuce, ai baya da saura.
Haka.
Don haka mu da muke biyowa a yanzu yanzu mu ma mu ne. To sai mu canja salo.
Haka.
Mu kuma mu daddage. Don haka mu ma mu bi irin sawun inda suka taka, saboda haka mu bi.
Gaskiya ne.
Sun daga sawun, saboda haka mu ma sai mu taka wurin.
Haka.
Saboda sun tafi da alheri, kuma sun zo mana da alheri, kuma sun nuna mana alheri.
Gaskiya.
To wajibi ne lalle mu ɗauki wannan harka ta tarbiyya. Tarbiyya ba ta da sassauci, tarbiyya babu wasa a cikinta.
To.
Da gasken gaske. Kuma wanda duk kaga 'ya'yansa sun shiryu, to wallahi malam sai da jan ido.
To.
Ya kasa zaune, ya kasa tsaye.
Gaskiya.
Matan nan ta kasa zaune, ta kasa tsaye.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka babu ke babu ashara ashara lokacin da yake ɗauke da ciki. Ba ki da cewa kai tsinanne ya mungula wallahi. Kai. To kin ga matsi ne mar yanzu?
To tun a ciki.
Ai Malam Musa idan ya zo dama sai ya zo babu tarbiyya.
Ala. Shi ne a karɓa kallau tun kafin ya zo an tsine mai.
To kaga laifinta ne.
Haka a karɓa kallau.
Ko kuma uban ya ce kai wannan da kafirin cin tsiya yake. Wai ya tashi shi ne tsakar dare. Ta ce za ta ci kaza. Saboda haka ko gaje na ce kai lalle wannan wallahi an yi mayan yaro na sai da Allah aba. Ko kaje na mayan ciki. Fitinannen ciki, mugun ciki. Kai Allah ko ma fa a tabar gazar zai gaje na wannan dan iskan cikin ba. Eh to ai ka san akwai masu duk lafazin su da sai sun yi ashar.
Kwarai ko aka rauka. Kwarai
Eh sai ya dan kore ashar ya ce kai wannan dan iskan cikin naki ni wallahi aba da Allah. Haba mala, haba mala. To kuma yanzu ɗanka ya zo kuma sannan ka dinga cewa kai ka rasa yanda aka yi aka samu wannan ɗan. Kai naka ne.
Bakin nan shi janyo masa.
Yawwa, bakin ka shi ya ja maka, bakin ka shi ya yanka maka wuyanka.
Ƙwarai kuwa karɓa kallon.
Da haka yanzu matsalar duk da kake fuskanta, laifinka ne.
To.
Mu gyara lafuzzan mu.
Shine abin da ya fi dacewa.
Mu gyara bakunan mu.
Abin da ya kamata kenan.
Allah sai da ya rufe mana shi da cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
To.
Duk abin da baka da ma masaniya akai yanzu baka san cewar wannan abin. Ka san yanzu wani da muka yi wannan magana zai ce au dan wannan dan iskan ma da aka ce ai ni da wasa nake. To wasan naka buɗe na shi. Wannan wasan ba na alheri ba ne. Ba na alheri ba ne. Ka tubar wa Allah kuma ka nema ƴaƴanka shari'a.
Haka.
Shi faɗa idan ya shirye malam har alfahari ake da shi Malam Musa.
Gaskiya ne a karɓa.
Zaka ga yanzu ko da wani ka haɗu da shi ya ce a'a. Ina yaron nan naka ku kaga yanzu nan muka haɗu da shi ya ce wanne? A'a dan babba babban.
To.
Ce o ko wane ne ya ce ƙwarai ko ina jin shi ne. Kai wannan da tarbiyya yake, kai Allah ya waɗannan naka albarka. Da Allah ya kake jin uba zai ji a cikin ransa Malam Musa.
Daɗi a karɓa kallon sosai ba kuwa.
Yaya uwa za a zo a gaya mata a yaba mata ɗanta a lokacin da kurkuku ke cika da yara.
Haka.
Ko? Gidan yara ke cika da yara. Asibitocin mahaukatan nan ke cika da yara, duk kwakwalensa sun je sun lalata su.
La adadin.
To fi sabilillahi aka zo aka ce kai ana yaban naka.
Duk inda ya ga mutane sai ya gaida su.
To.
Duk inda ya ga wanda ya kamata ya wa alheri sai ya yi masa alheri.
Haka.
Saboda haka kina zaune a gida ake zuwa a baki labari, amma sai ka ji tana cewa shashashan yaro ya je yana ta barnatar da kuɗi, wai kowa ya gani shi sai ya bashi kuɗi. Ba ya jin magana. Au, da ya ja miki addu'a, da ya ja miki alheri,
Allah kiyaye. Shi ne aka raba kallon. Shi ne fa abin arziki, ana ta ce Allah ya mata albarka ita ma.
Ya zo zai baki shi ta kakkabata, kakkabata.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Muguwa ce, ba ta da kirki. Ha?
Kiyaye.
To me kenan? Riba kika ci?
Babu riba aka raba kallon.
Ai alheri ne.
To.
Dama wa ya ce ku zama ɗaya?
Babu.
Ai ba irin azabar da ban sha ba a hannunta. To da kika sha azabar sai me yanzu me taimaki?
Babu.
Yanzu dabarar ki ce ta sa kika samu wannan nan?
Ina.
Ya zama na kirki?
Na.
Ko can a makota tana rigima da wata. Shikenan ya gaishe, kakka ƙara gaida ita, kakka ƙara gaida ita.
Subhanallah.
Kai yanzu sai ka je shikenan ka dinga ba da ni matar da bata ƙaunata, bata ƙaunata. To tunda bata ƙauna ki, ke ki ƙaunace ta. Rama cuta ga macuci wai ibada, kaji? Yanzu wa
Wannan karatun ba da malamai ne ke da
Ai, ba san shi ba wala ba. To ai ce aka kai haƙuri, aka ce ka yafe. Ba a ce wai kada ka rama din ba, Allah ya magana cewa din. A rama din gwargwado, kar ka wuce irin abin da aka yi maka.
Haka. Haka.
Amma da za ku yi haƙuri, ai shikenan.
To. An fi son a haƙura.
To ai illar za ka tafi rama nan ba sa'a ba, ka wuce gona da iri, to shi ma ya rama.
Shi ne fa aka rama kallon. Haka da kuma sai a ta samu ala.
A to Rayuwar Allah ya tsara mana ita yadda za mu ji daɗin ta.
Haka. To aka rama kallon. Mariya.
Mu ne muka ɗan wato kyamaci hanyar sahihiyar hanya ɗin da Allah yake so mu bi.
To.
Tunda ai kaga ya sauka mana da littafi.
Kwai kuwa.
Uwa uba kuma ka duba ya sauko mana da manzo na rahama.
Haka.
Ya turo mana shi a matsayin manzo, annabi, bawan Allah na ƙwarai, mai daraja ta ɗaya a cikin dukkanin halittarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Haka.
To yanzu fi sabilillahi wannan kaɗai bai ishe mu ba.
Wallahi isa karama.
Wace tarbiyya kake nema fiye da wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nusar da ita?
Wallahi isa. Babu karama kallon. Nan an same ta.
Babu abin da bai nuna mana ba.
Sosai kuwa karama.
Ba abin da bai faɗa mana ba.
Duka ya faɗa.
Duk wani alheri sai da ya zayyana mana shi, Malam Musa.
Gaskiya ne.
Ballantana maganar wannan tarbiyya. Tarbiyya ka san tare suke tafiya da ilimi.
To.
A ƙwarai da gaske.
Ɗan juma ɗan jumai.
Ai dan juma da dan jammai suke.
Haka.
Ai ba zai yiwu ka samu ilimi ba tarbiyya. Ko ga tarbiyyar babu ilimi. Ai yanzu ɗaya daga cikin abin da yake ta cutar da al'umma shine akwai karatun, Malam Musa, ba kuma tarbiyyar ta yi wahala.
Allah kiyaye.
Kaga da dan Bahaushe dan Bafulatani, to duk sai ya gwamaza masa.
To.
Sai ya gwamaza. Kai akwai waɗanda ma babu ilimin amma fa tarbiyyar akwai ta.
Akwai ta. Gaskiya.
Har yau har gobe je ka kauye kanmu, Malam Musa.
Sosai ko aka raba kallon.
Za ka zo ka tarar da gida dai gidan gandu ne dai gashi nan.
Nan ba kowa yana ciki.
Kowa yana nan.
Haka.
Amma fa duk wata mas'ala in dai babba ta shafa, ba wani ƙarami da ya isa ya sa baki a kanta.
Babu. Babu aka raba.
Kai ba za ka fara yin hukunci ba.
Ba zai yiwu ba.
Kai ba za ka kuskura ka fara zartarwa ba.
Ba abin da za a yi.
An yi magana ma cewa za ka yi bari a kira shi. Ko ka ɗan jira shi.
Shi zai ce.
Saboda shi ne zai ce kaza.
Haka. Da abin da ya faɗa kuma.
Idan wani abin arziki ne ya taso ka duba ka gani fa, yanda ka san masu bin layi.
Haka.
Haka za ka ga sun jero.
Sun jero.
Babban nan fa yana gaba.
Gaba.
Sai mabiyansa, sai mabiyansa, sai mabiyan, abin sha'awa ma.
Ko aka raba kallon.
Amma mu nan kawai a hargitse, a yamutse, a lalace.
Wallahi Ba daɗi.
Malam kawai sai dai kaga kawai yaro yana rigima da wansa, wa yana rigima da ƙaninsa.
Allah kiyaye.
Shi ƙanin bai ba ya sa a gaya mar ba.
Subhanallah.
Sai reni, sai cin mutunci, sai cin zarafi.
Haka. Haka. Allah kiyaye mu aka raba kallon.
Ko ya tafi ya je ya haɗa kai da matarsa, wai ita ma matar ta dinga rigima da matar ɗan uwa. Haka fa duk wannan lalacewar fa haka muka zo duk muka lalata kanmu malam, babu gaira babu dalili. Mu ba mu san wannan abun ba duk sai daga baya.
Gaskiya.
Duk daga baya.
Allah ya kiyaye mu aka raba kallon.
Kuma kowa malam ya kame hannunsa yana dunkulewa. Malam Musa yana ta zuba ido. To idan muka ƙyale wannan abun ya ci gaba a haka, wallahi an samu matsala.
Allah ya kiyaye mu aka raba kallon.
Dole islamiyoyi, dole makarantun bokon, dole makarantun Allah. Wallahi malam sai da gaske unguwannin wannan cewar ku zuba ido, wallahi ba zai fushe ku ba.
Allah ya kiyaye mu, lokaci ya cin mana. A nan za mu dakata cikin shirin namu na Ma'idatul Khairi.
Fatan ma Allah ya kai malam gida lafiya. Amma dan shi babban malamin namu Sheikh Malam Abba, ni Musa Zagin Adam da na shirya wannan shiri kuma na gabatar, nake ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.